So alhamdulillah, kamar yadda masu kallo muke gani a daidai wannan lokacin, Dr. Abubakar Shamaki ne tare da jagorancin ƙungiyar da ke ƙarƙashinsa mai suna Shamakiya Initiative for Ƙaura 2027 ta shigo a garin Anguwar Rafi da kuma Danyakun Malam Ayuba da dai sauransu domin ganawa da ainihin magoya bayansa waɗanda suka canza sheƙa suka koma jam'iyyar APC domin goyon bayan gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, domin tabbata masa cewa shina nan a cikin jam'iyyar APC kamar yadda suka riga suka ƙulla amana tsakaninsu da gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu. Sabida haka za mu saurari kaɗan daga cikin jawaban da suka gudana a daidai lokacin da aka ziyarci waɗannan ƙauyukan kamar haka.
Shamaki ya tuna lokacin da ya hito takara ainihin kujerar Birnin Kebbi Kalgo Bunza, wannan anguwa shi kun ka ba ƙuri'a zube ruwan ƙwarya. Shi yasa Dr. Abubakar Shamaki yau hito na hito yau don shi zagayo shi faɗa muku cewa goyon bayan da kun ka ba Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu ya ci zaɓe, har yanzu shi na nan bisa ga wannan tuba.
Unguwar Rafi tana cikin inda an ka kawo mini rumfa. Illa dai kawai ga wancan lokacin aka haɗa baki an kai overvoting. Amma tabbas ku kuka jajirce, kuka tsaya, kuka kawo min rumfa a cikin wannan gari. Na san ko bayan da ni koma goyon bayan mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris, na san kansila na wannan lokacin nan, saboda tsoron da kun ka bashi, Shehu Sandare, sai da ya kira ni ya ce, "To don Allah mutanen ka wani unguwar Rafin nan ka yi musu magana." Ni ce ai magana ta zama guda. Kada ka ji tsoro. Abin da ya sa ni zo makasudin wannan tahowa shine ina samun kiraye-kiraye gare ku, kuma ina gani ga social media wasu daga cikin abokanan gwagwarmayar mu a wancan lokacin a cikin wancan tsohon fatin sun rungumi wata tahiya wadda suka ce ma sabuwar tahiya, amma mu muna ce mata sabuwar yaudara.
Magana ka gaskiya ne.
To shi ne nake so in zo in ƙara jaddada muku. Domin kuna bincike, to ina mun ka yi, to muna nan inda muke. Muna nan bayan Kauran Abdullahi. Muna nan tare da shi, mun daga hannu mun ce two times insha Allah.
Sai kai dattijo.
Sannan ina son in ƙara ba ku haƙuri kamar yadda mai jawabi ya yi jawabi. Ƙaura bai manta da kowa ba. Kuma kada ku manta, shekara 2 ɗaya an kai tukun. Amma sannu a hankali insha Allah za a goyo ku in Allah ya so. Saboda haka Na ga ya dace in zo in iske dattijawa, uwayenmu da yannenmu, domin mu ƙara jaddada muku cewa matasan nan don Allah ku ƙara ba su goyon baya, ku ƙara ba su haɗin kai.
Har mu dattijawa.
Kuma dama wallahi ni na san matasan nan yara ne masu ɗa'a da ladabi zuwa gare ku. Sanadiyar haka kuma na san duk shawarar da suka kawo muku kuma kuna bi insha Allah. To muna nan bayan Ƙauran Abdullahi Gwandu insha Allah. Idan za a samu mutum ɗaya ko biyu wanda adda wani jawabi da zai yi, sai ya yi insha Allah. To masha Allah.
Ina so in tabbata ma da cewa nan garin Unguwar Rafi dukkan da layi lawat gaba ɗaya muna da rumfa 14.
Gaskiya ne.
Amma babu rumfar da ta kai yawan garin ga, don garin ga muna da ƙuri'a 997. Ni a PRO na Kalgo Local Government. Ni a Ali Dogo Unguwar Rafi.
Muna nan tare da gwamnati, mun ka sayar da shinkafa mu ta waci, mun ka zabi ƙaura. Tun babu komi bale yanzu ga. Ina ƙara baka tabbaci nan ka taho gida kuma ka iske masu yaƙi, kuma za a yi yaƙi da yadda Allah. In Allah ya so. Abin da zan takaita kenan saboda kuna da uzurin jiya.
Shamaki ya zama muna uba kuma jigo a garinmu. Mun yi goyon bayan Shamaki tun yana jam'iyyar PRP.
Dubu bisa dubu ko mun ƙara mai.
Akan haka har yanzu yadda ya sani muna nan goyon baya ne 100%.
Muna nan, muna nan wallahi, muna nan.
Sai abin da ya ƙaru ha.
Mutane ko wani wanda zai zo ya same ka da wata na ta game ga tafiyar sabuwar jiya, to wannan ka ɗauka ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Abinda muka sani, Shamaki duk inda mutum zai je in bai da jigo, mun san yawo kawai yake.
Muna nan baya ne, muna nan.
Sanin kanmu ne Shamaki yanzu baya da wani tsayayyen mukami a jam'iyyar gwamnati, amma abinda muka fata a wurin Allah Ubangiji, Allah ya mai wata matsaya wadda mun san cewa ba zai manta da mu mutanen unguwar ba.
A wannan gari yana muna ba bako ba ne a wannan gari, shi dan gida ne. Taho da ƙwarin gwiwar mu saboda mun zo gida. Sannan duk abin da za a yi ba a barin mata baya. Muna roƙon ku, yadda kuka saba yi ma Baba Shamakiya a kullum kullum ya zo da buƙatarsa ana biya masa buƙatarsa. Muna so mata ka a bar mata baya. Ba mata goyon baya su fito lokacin da ya kamata. Baba Shamakiya da Dr. Nasiru Kauran Gwandu suna da niyyar taimaka ma mata da abubuwa da yawa wanda ba sai mun lissafa ba, sai lokaci yayi insha Allah za a tallafa ma mata. Maza, ku ba matan ku goyon baya, ku ba su ƙwarin gwiwa. Wannan tafiya a yi tare, ka a bar mata baya, a fito da mata manya da yara, abin da duk ya kamata.
Muna matuƙar godiya gare shi da sauran tawagar da a baya ne game da karamcin da ya muna na taho shi albarkace mu kuma mu gan shi kanku, amma dangane da abin da ya shafi ba da goyon baya ga ƙuri'a. Don haka ƙuri'a ta gwamnati dai kasunan dai muna ta ji kamar wanda ya faɗi ɗin raɗe na tana nan na fitowa, amma dai daɗa mu muna nan dai tare da gwamnati. Don haka muna ba da goyon baya ga gwamnati. Don haka Allah ya ba mu nasara.
So kamar yadda muke gani a daidai wannan lokacin, mun shigo da Yanku Malam Ayuba, inda a nan ma aka tattauna kuma aka yi jawabai masu muhimmanci dangane da ƙara jaddada goyon baya da ake da shi a tafiyar Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu.
A nan Gayyaku domin in ƙara sadar da zumuncin da a tsakanina da ku. Na yi takara ta ɗan majalisar tarayya Birnin Kebbi Kalgo Bunza. Wannan gari na daga cikin garuruwan da suka bani goyon baya matuƙa. Nan garin shi ma yana ya kawo min runwa, an kawo min runwa a nan garin. Saboda haka kuma tun wannan lokacin nan muna nan tare. In abu ya same ni na farin ciki ko na jajantawa, kuna zuwa. In abu ya same ku na farin ciki ko na jajantawa, ina zuwa. Muna nan, zumunci muna nan. To yanzu wani al'amari ne ya ɓullo, waɗanda muka yi tafiya tare da su a cikin fatin can na PRP. To muka samu bayani suna jawo ra'ayinku, sun shigo suna ƙoƙarin su jawo ra'ayi na a koma wani abu da suka ce ma sabuwar tafiya. To babu wani sabuwar tafiya, domin waɗanda a cikin wannan fatin daga nan na sun ka cirata sun ka koma can, kuma wasunsu sun riƙa ragaman mulki, da su aka yi mulki shekara 8, ba wani abin da sun ka yi wanda za su yi na daban yanzu. Shekarar nan 8 da sun ka yi, in akwai abin da sun ka yi muku sai ku haɗi. In akwai abin to saboda haka yanzu sun tashi da nan kamar kwalabe ne guda biyu. Kana da kwalba tsohuwa da ruwa cikinta, ka cire ruwan nan daga cikin tsohon kwalba, ka darara su a cikin sabuwar kwalba. Menene a bambanci? Ruwa suna nan yadda suke ruwan nan, ko ba haka ba? To saboda hakan ga a yi haƙuri, Inda aka saba nan a tsaya nan. Ina ƙara neman haɗin kanku bisa goyon bayan nan da kuke bani, bisa ga haɗin kan nan da kuke bani, ku ci gaba da bani shi, mu ci gaba da ba Ƙauran Gwandu, gwamnanmu insha Allahu, mai tausaye, mai tausayawa, mu ci gaba da bashi haɗin kai da goyon baya. Kuma ku sani yanzu shekara 2 kawai ake yi, akwai sauran shekara 2 ko yanzu nan gaba. Saboda haka kada a ɗebe rai, kada a yi zaton wai a'a an ba ku baya ne, insha Allahu za a waiwayo.
Kamar yadda ya sani, jama'an nan namu muna nan tare da shi 100 bisa 100 insha Allah. Kuma muna nan masu ba da goyon baya ne 100 bisa 100 in Allah ya yarda. Ya sani in muka ce za mu yi, za mu yi. In muka ce ba za mu yi kuma ba za mu yi ba ne. Haka muke.
Kuma sannunku da zuwa, mun yi hamdala ga Ubangiji kuma muna nan tare da kai 100 bisa 100.
Kawo ni domin in zo in ƙara jaddada zumunta da a tsakaninmu, kuma in ƙara godiya bisa ga goyon bayan da kuke nuna mini ala kulli halin, in nemi goyon bayan ku. In ƙara godiya da goyon bayan da kuka bani can inda aka fito, ta hannun jajirtaccen nan shugaban samari na garin ga Faruku. Da samari sai mata suka yinta. Saboda haka duk wanda ka son nasara ya riƙe samari, ya riƙe mata ta harkar siyasa insha Allah. To alhaƙiƙa dai babban makasudin wannan tafiya shine nikan samu kira daga wasunku a nan cewa ga wasu sun zo, abokananmu na tahiya can baya a cikin wancan
PRP,
kuma suna neman su ja ku zuwa ga ainihin wata sabuwar tahiya. Ina shaida muku cewa ni dai ina nan bayan mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, jigon Kabi, gamjin Yawuri, garkuwan Zuru. Walin bani zumbu. Mai girma gwamna Bazabarme. Kuma ina ganin nan mafi yawa duk dai manoni ga kwai ne ko? So, wato shi ne dai kamar da na gaya muku, babu wani maganar sabuwar tahiya. Wa'annan da suka zo suna ce muku ga wata sabuwar tahiya, da su an ka yi APC, wasunsu da su aka yi PDP. Shekara 8 da aka yi inda an ka fito nan da su aka yi shugabanci, kuma ba ƙaramin shugabanci suka riƙa ba, amma dai ba mu yi zaton sun waiwayo ku nan sun zo sun ƙulla muku wani abu ba. Sannan wasunsu ma da suka yi, da muka yi tare da su, ban yi zato da muka riƙe zumunci tsakaninmu ba. In wani abin farin ciki ya same ku mu zo, in ya same mu ku je. In wani abin damuwa ya same ku mu zo, in ya same mu ku je. Ban yi zaton akwai wannan kyakkyawar alaƙa tsakaninku ba a halin yanzu. To ban ga dalilin da za su zo ku har hankalinku ya ɗauku na ku ga ya kamata ku ba su goyon baya ba. Saboda haka ina tabbata muku muna nan a cikin APC insha Allah. Kuma ina son in ji ra'ayinku. Shin kun ba mu wanga goyon bayan? Mu. To alhamdulillahi, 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 mun gode. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar muna da nasara a cikin wannan tafiya. Ku ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri. Insha Allah kun san dai yanzu shekara 2 ɗaya na aka yi.
To saboda haka akwai sauran shekara 2 kafin ma a yi tunanin shiga waɗancan shekara 4 insha Allah. Saboda haka kada a yi zaton ba za a waiwayo ba. Insha Allah duk abin ba abin da mai girma gwamna ya samu gaba illa tun kafin ya hau kujerar gwamna, duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai tausaya ma talaka. To wanda ke tausaya ma talaka ma a cikin aljihu ne, to ina ga yanzu ya samu gwamna. Saboda haka abubuwa a hankali a hankali suke zuwa, ko ba ku gane ba? Saboda haka a sa haƙuri, insha Allahu ana nan ta.
Insha Allah. Ƙara hankulin Allah ya yarda. Muna nan tare da shi. Ni ci gaban ku shi a ci gaba na.
Hakikanin gaskiya, nan dai muna APC waɗanda muka yi gwagwarmaya da faru.
Gaskiya.
Tsakani da Allah ba mu samu ɗan siyasa cikin abin ga mu faɗi ba wanda a ɗan adawa wanda ya taho ya biyo mu kafa da kai da kafa irin Faruku.
Gaskiya. Babu shi. Babu shi wallahi. Wanga da ka gani ka kena wallahi.
Suna tasu jam'iyya. Mai girma Shamaki ya zo garin ga taran mu na wurin ga da lalura, ya tare zamna ya yi mana jaje. Kuma alhamdulillah ya ɗebi abu ya ba mutanenmu, ya san ba mutane ne na ba. Gaskiya. Ga nan sai mun tabbatar da Shamaki ɗana mutum na kuma mai kirki mai daraja. Allah mun yarda da Shamaki.
Masha Allah.
Kowa ya da inda ya ce shi na yi zai yi. Sannan Faruku mun tabbatar da duk abin da Shamaki ya ce shi mai wallahi yana yi.
Yana yi da Allah.
Wallahi sun yarda da shi.
Wallahi sun yarda da shi.
Haka mun yarda da Allah, mun yarda da Shamaki, kuma mun yarda da Faruku.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah.
Dr. Idris. Mu da ma uwar ice ba mu kama reshe, uwar ice ita ta muka. Ba a kama reshe ba. Gindi shi muka kama. Inda ya tai muna nan tare da shi. Abubakar Shamaki ya komo APC kamar muna ya komo ƙarƙashin.
Gaskiya.
Domin mu a APC duk wani abu wanda mu kanmu muna iya ba da wani abu a taimaka ma APC.
Da ƙarshe, Dr. Abubakar Shamaki ya yi godiya tare da jaddada goyon bayansa zuwa ga waɗannan magoya bayansa. Irin wannan yawon alkhairi da kuma nuna goyon baya ga Gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu zai ci gaba da gudana lokaci zuwa lokaci. Abdulrahman Umar, AB Shuta, daga Shamakiya.